Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Abubuwa biyar da ya kamata ku sani a ganawar Tinubu da ƙungiyar ƙwadago. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana cire tallafi a ranar 29 ga watan Mayu da aka rantsar da shi. Dillalan man fetur na ƙasa ba su ɓata lokaci ba wajen rufe gidajen mayukansu na fetur, yayin da wasu suka ƙara farashin litar. Ƙungiyar NLC ta yi wata ganawa ta gaggawa da gwamnati don shawo kan matsalar. Sa'o'i 72 kenan dillalan man fetur suka addabi 'yan Najeriya da tsada tun bayan sanarwar da cewa an cire tallafin a ranar 29 ga watan Mayu. A ƙoƙarin shawo kan wannan matsala, ƙungiyar ƙwadago ta NLC da ƙungiyar 'yan kasuwa TUC da gwamnatin tarayya sun yi ganawar gaggawa a ranar Laraba 31 ga watan Mayu. Legit ta tattaro abubuwan da ya kamata a sani dangane da ganawar tasu. Gidan talabijin na Channels ya ce ganawar an fara ta ne tun ƙarfe 4 na yamma, wanda aka shafe awowi da dama ana yi. Joe Ajaero, shugaban NLC, ya ce a ranar Laraba ganawar za a fara ta ne da ƙarfe 2 na rana. Daga cikin waɗanda suka wakilci Tinubu akwai tsohon gwamnan Edo kuma tsohon shugaban NLC Adams Oshiomhole da shugaban babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Sauran sun haɗa da tsohon kwamishinan Tinubu a jihar Lagos Dele Alake da shugaban kamfanin NNPC Mele Kyari. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a ko da yaushe.